Mun yi imani addu'a tana aiki. To amma Allah shi ya umarce mu da mu yi addu'a, kuma shi ya ce mana ba zai canza ba sai mun canza. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yau barna ta yi yawa a cikin al'umma. Zalunci, hadith wala haraj. Sabon Allah iri-iri. Yau abin da yake faruwa na fajirci bayan fitina da muka shiga ciki ya fi abin da ake yi kafin fitinar. Duk wani nau'in barna, ka gaya min abin da ya ragu cikin abin da ake yi a baya. Me ya ragu? Bal ya ƙaru. In ka taɓa batun zinace-zinace da ake yi a camp-camp na 'yan gudun hijira, jarirai da ake haifa a jefar da su a cikin soakaway, duk sati a cire jariri biyu, uku, huɗu, duk sati. In an zo za a ɗebe wannan ruwan sai an tadda jarirai a ciki, wanda kafin nan babu shi. An tattaro mana NGOs, an ɗauki ma'aikata ana ba su makudan kuɗi, amma a ciki hatta namiji yana auren namiji. Matar aure ta shiga NGO, ta je ta yi alaƙa da wasu mazaje, ta zo ta ƙyamaci zama da mijinta. An zo ana ba da katin abinci ko kaya ko kuɗi da za a bayar, sai a ware mata a ba su, sai maza suka zamanto bayin matansu. Mace tana da ikon ta yi komai, baka isa ka yi magana ba, don ita ce da katin abinci. In ka yi magana za ta ce ka sake ta, kana sakinta dama akwai masu neman mace mai kati a cikin camp ɗin. Ana kama zina a cikin toilet. Gashi na abubuwa iri-iri da suke faruwa. Ba a tunanin a gyara, amma ana da tunanin mu yi addu'a. Wannan abin da yake faruwa ta wannan janibin, in ka zo tauye-tauye na mudu, tauye-tauye na ababen sana'a, zaluncin makanikai, zaluncin birkiloli, masu satan siminti a je a sayar, iron benders da za su saci rodi-rodi. Yau sai ka rasa ta ina za ka fara. Cewa iyaye da 'ya'ya suke cutar da dabbobi. Mun ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, udhibat imra'atun fi hirra, mace an yi mata azaba dalilin kyanwa. Annabi ya ce na ga ma'abociyar kyanwan nan a cikin wuta. Allah da ya yaye masa hijabi lokacin Isra wal Mi'raj, ya ga ma'abociyar kuliyan nan a cikin wuta. Amma yau ka duba yadda ake wulakanta dabbobi. A ƙauye za a loda su a mota, raƙumi a sa a cikin golf, shanu a haɗa uku huɗu a danne su, tumakai a loda su, wasu ma sun mutu. Wani ɗan uwa yake gaya min bai wuce sati ɗaya ba ko kwana 10, a nan kasuwar shanu inda ake kawo dabbobin, ya ce da yawa wasu dabbobin ma in an zo saukewa sun mutu. A sun mutu ɗin kuma za a yanka wuyan, a ɗauko wanda yake mai rai ɗin a za a yanka shi ma jinin duk ya taɓa wuyan, sai a ɗiba a sa a cikin wheelbarrow a tura cikin kwata. Da ya fara magana yana cewa wannan abin da kuke ba daidai ba, ya yi magana ba daidai ba, sai suka fara kulla masa. Sai wani ya ba shi shawara ce, kaga wa'annan ka ƙyale su da abin da suke yi. Ya yi shiru baya magana, har yau ana yi. Me hukuncin cin mushe? To ko wannan kaɗai ai ya isa.
Saboda haka ɓarnace-ɓarnacen suna nan da yawa, babu niyyan gyara. Yau bai kai saka fidda kayan ka sayarwa ba, sai an kushe, sai an ɓata shi, ka ɗauki motar ka kaje ka za ka sayar. A wannan ai modern ɗinta kaza kaza ne, sai an nema mata aibu don a sayar da ita bi thamanin baksin. Amma in ka zo za ka saya kuma sai an yaba maka kuma, ai wannan irinsa ɗin kaza kaza, ai bai cika ma zuwa ba saboda yana da tsada, saboda injin ɗin shi kaza ne, saboda kaza da kaza, sai a yaba. Abu ɗayan da aka kushe shi ake yabawa a sayar da shi. Me bambancin ka da al-mutaffif alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun? Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Sannan ka zo ga ibadar mu, nawa suke kula da sallah? Ibadar sallah nawa suke kula da ita? A mazan, a matan. Ka duba irin bukukuwan mu a cikin auratayya da ake yi, gaba ɗaya an fita da wato simat na Islam, musulmi da musulma, a sa wani irin kaya, a je a yanka kek, a sa a bakin wannan, a sa a bakin wannan, a yi rawa cikin jama'a. Uwa da uba za su zo cikin taron, na ita ‘yar da shi na ɗan namijin, a taro ana kallo ‘ya'yansu su zo suna rawa cikin mutane, a yanka kek a sa bakin juna, wanda a da sirikinka kunya kake ji ka gan shi, yau kana rawa a gaban sirikinka, a gaban sirikuwarka, ka ɗauki kek ka sa a bakin matar, ita ta sa a bakinka, rashin kunya ya ƙare. To ina samun zaman lafiya a auren? Ina albarka cikin 'ya'yan da za a samu? To wannan ya zo ya sa rayuwarmu ta zama wani iri daban. Idan ba mu tsaya mun gyara ba, wallahi za mu je lokacin da za mu waiga sai mu rasa, mu kasa ansa sunan musulunci, don a ɗaya bayan ɗaya za a dinga zare mu. Saboda haka addu'a tana da amfani, mu dage da yin addu'a don abin da za mu iya yi kenan, amma kuma dole mu ɗauki mataki na abin da za mu iya akan abin da zai faru tsakanin ‘ya'yanmu, tsakanin ‘yan uwanmu, tsakanin abokananmu, mu yaɗa nasiha. In akwai ɓarna ka nisanci wajen. Amma muka ce shikenan addu'a, ai inna Allah ghafurur rahim kadai, a'a, ka san kuma inna Allah shadidul iqab, azabarsa tana da tsanani. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Dole mu tsaya muna dubawa, mu waiwayi halin da muke ciki. Yau a addu'ancen ma ba a yi. Yau mutum nawa in suka yi sallah, bayan sun yi sallah za su zauna su yi addu'a da sunna ta karantar, har ka idi da wayannan addu'o'in sannan ka tashi zuwa bukatarka. Ana sallamewa sai kaga wannan ya tashi, wannan ya tashi, wannan waya waya da kyar zai sa sallah, ana sallama zai cire wayan don ya cire asalin, ba zai tsaye azkar ba. Addu'o'i na bayan sallah baka yi ba, azkar na as-sabah wal masa baka yi ba. Yaushe zaka zauna kai addu'a na Allah ya wanzar da lafiya a cikin ƙasa? Wani yake gaya mun, ya ce ai amun nan fa an ba ku tsaya kun gyara su ba, to za mu rasa jari, domin mu ba abin da muka yi in muka je lahira, yaran yau yaushe za su tuna da ubansu su yi masa addu'a? Damuwarsa wayansa, in uba ya bar kuɗi, rabon kuɗi, ni ban yadda a bani kaza ba, ni sai ina mallaki kaza, ni gida kaza nake so, mota kaza nake so. Kana mutuwa abin da ake koko a ciki. Na sha gaya wa waɗanda suke zuwa neman rabiyan gado, ina nuna musu kimar mutumin da suka rasa. Yau kun zo raba gado, waye ya rasu? Babanmu ne, mamarmu ce. Yanzu babanku da mamarku ba su da kimar kuɗin ne? In kuna ganin sun fi kuɗin nan daraja, ashe bai kamata ku yi faɗa akan kuɗin da suka bari ba. Amma sai kaga an manta cewa mutuwa mutumin nan yayi ya bar kuɗin, yana son kuɗin sa ya bari, amma ka duba yadda ake kokowa akai. Saboda haka akwai buƙatar muna addu'a da kuma gyaran ayyukanmu a cikin abin da muke yi.